أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
نعم. أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna masu gode wa Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, 22 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da shekara ta 1447 jiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ko 11 ga watan March ko shekara ta 2026. Allah muke roƙo da ya sa muna cikin wanda za a yanta daga wuta, a sanya su aljanna a cikin wannan wata da muke ciki, goman ƙarshe na watan Ramadan. Kamar yadda aka sani, malamin yana gabatar da karatu a daidai wannan lokaci, yana mana tafsirin Alkur'ani mai girma, amma kasantuwan cewa wani babban uzuri ya riƙe shi, sai ya ce kada a bar majalisin haka, a zauna a tattauna, a yi wani nasiha akan wani abun. Shine muka ɗauko wani maudu'i wanda yana da alaƙa da wannan sura da aka gama ga alaran nan, suratul Talaq. An yi magana akan saki, ta yi magana akan saki wannan sura, wanda kuma malam ya yi bayani sosai a cikin wannan sura, wanda an taɓo ma'auratan da wanda ma ba su yi auren ba irin su Alaramma. Allah ta'ala ya sa mu dace. To yanzu za mu tsaya mu ji a lokacin da malam yake mana wannan karatuttukan, da yawa akwai wanda suna zaune a wajen, sai dai a waiga sai a ce malam Awal, Alaramma, malam wani, Ustaz wani, Alhaji wani, ba ku yi auren ba, ba ta ku ake ba. Tabbas ba ta mu ake ba a wannan lokacin, ana magana ne da wa'inda suka yi auren. To amma yanzu ina so na ƙara kwantar mana da hankalinmu ne domin mu gane cewa auren nan komai lokaci ne. Wa ma sha'una
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Kun ji, mu kwantar da hankalinmu, duk abin da muga ya faru fa, wallahi sai abin da Allah ya yi, sai abin da Allah ya so zai faru. Auren nan idan Allah ya zaka yi shi, sai Allah ya yi, insha Allah Ramadan mai zuwa sai dai mu gayyace wasu su zo buɗe baki. Allah ran mu je gidan shi ma ya zo gidanmu, haka abin yake. Amma idan Allah bai faɗa kai auren nan ba, za a koma zuwa gare shi, to haka za a koma. Abin da ake so shine kyakkyawan niyya. Ana so ka kasance cewa kana da niyya mai kyau wajen yin auren. Kafin kuma kai auren, akwai abubuwa da ake so a je a kiyaye. Ya zamanto cewa a yanzu a wannan zamanin namu, musamman Hausawa, ko in ce ma kusan dukan ma, ni ban san wa'inda yare ko kabila zan ce kafin su yi aure suna zuwa su zauna a musu karatu akan abin da ya shafi aure. Allah rama, ko ka sani? Ni dai ban san wani wanda idan zai yi aure sai ya ji an mai karatu akan menene aure ba. Akwai masu yi, akwai masu zuwa, amma mu dai ba mu sani ba. Duk auratayyan da ake, ban taɓa sanin wanda kafin ya yi aure ba ya je ya zauna ya ce a yi mai karatu akan menene aure. Da yawa muna mai da auren nan competition kawai, ai wancan ya yi, nima da yanayi. Ba mu san yadda abin yake ba. Sai ka shiga cikin auren ka gane cewa shayi ruwa ne, ba abin wasa ba ne. Ana so a yi tanaji, a yi guzuri. To maudu'in da za mu yi shine zamantakewa a yau, wanda insha Allah ta'ala za mu tattauna ababe da suka danganci aure da kuma suka hada da matsalolin da ke cikin Da ke cikin shi, wanda suka hada da ababe kamar haka, wanda a yau idan mun ji su yanzu na kawo su ne suke kawo mana, suke kawo mutuwan aure a wannan zamani da muke ciki. Yanzu za mu fara da wahalar da aure ke sha a ƙasan Hausa a yau, wato laifin waye? Laifinka ne, laifina ne, laifinki ne? A shi ne muke so mu ji yanzu. Musulunci ya gindiya mana hanyoyin zamantakewa wanda idan ma'aurata suka bi su za su zauna lafiya, wanda kauce musu ke kawo matsaloli wanda har suke haifar da rabuwan aure. Suke haifar da rabuwan aure a wannan lokacin namu. Wasu daga cikin dalilan da ke kawo mutuwan aure a yau sun hada da ababe kamar haka. Za a yi mamaki, shi musulunci, inda musulunci ya yi kenan. Inda musulunci ya yi kenan. Yanzu wannan abubuwan da za mu kawo abubuwa ne wanda malamai suka kawo da wanda kuma wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga idan musulunci ya tashi to zai yi magana kan kowaye da ka kai abin. Yanzu wani misali, ainihin yanzu ban yi auren ba, ko ba haka ba? Idan aboko ne, idan wani topic ne, sai a ce sai wanda ya auren zai karanta. To mu musulunci mu kuma ya riga ya karantar da mu, ba za a ce dole sai kayan auren ba za ka yi. An fahimta? Ka karantar da ka karantar in ka faɗa domin kai ma ka ji abubuwan da ya kamata kai ma ka kiyaye. Sannan kuma idan ka yi auren kuma baka kiyaye wa'annan abubuwan, to kaga ya nuna cewa baka aiki da abin da ka ji ka karanta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na farko a gurguje za mu shine sabanin hadafi, ko kuma a ce hadafin da ya ci karo da addinin musulunci. Abin da ake nufi shine musulunci ya nusar da mu akan cewa duk wanda zai yi aure to ya yi shi don Allah, kuma ya yi shi don ibada. Amma yin shi da wata manufa wanda ba wannan ba yana jawo wa aure rikici, daga ƙarshe kuma ya jawo auren ya rabu. Ku da yawa kun san wannan, duk wanda ke zaune a nan ya san irin wa'annan yin aure don fashion kenan. Idan muka duba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace al'adan mutane dan abu huɗu. In ban manta ba, jiya malam ya faɗa wannan magana. Da yawa sai su tunani hadisi ne. Annabi ce al'adan mutane, ana auren mace al'adan mutane dan abu huɗu. Ba an ce hadisi ya ce auren mata dan abu huɗu ba. Al'adan mutane ga abin da ake duba in za a auren mace shine na farko, wasu na auren mace dan dukiyarta. Wasu na auren mace dan dukiyarta. Idan ka wani ya je auren mace da dukiyarta, kai dai kai shiru kawai, ka addu'a Allah ba su zaman lafiya, ba ruwanka, kai baka san inda zaka kare ba. Wasu na auren mace dan nasabarta, wato family nata, familinta, ya dangin su yake, suna dangi masu kyau. Kun ga yanzu dukiya, idan muka yi magana a can akan dukiya, masu dukiya, mai dukiya, idan zaka aure mace ma wacce take dukiya, ai zaka duba mai dukiya irin tana na Khadija, uwar mu'minai, na Khadija, dukiyar da ba haramun a cikin shi, dukiya tsarkakakka, dukiya da ake taimakon addinin musulunci da shi, dukiyar da ba a gori da shi, ba irin mata da suke dukiya yanzu ba. Wace wata yan dukiyar da take da shi, kai in ka gani kanka ba zai ɗauka ba. Amma ko menene, inda a ce zaka je ka aure ta, to da zaka gane cewa baka da wayo. A duk duniya sai ta fi raina ka, zaka zama mijin hajiya. Ba duka matan ba, amma da yawa da yawa inda zaka je ka aure mace ya zama to cewa tana da dukiya. Abin da yasa ana da daga cikin abin da ake so ga namiji, in zaka aure mace ya zama to cewa ka fi ta dukiya. Amma kana da tafi ga dukiya, sai dai ta ɗauki motar can ta fita, ta ɗauki wancan motar ta fita, kuma duka nata ne. In za ka fita da cewa ya ce ka ɗauki motar na sa mai ne, a da matsala kenan. Watan sai ma an sa ma mai za ka fita, kai ba ko mun ma ba ka iya sawa. To kun ga da matsala. Allah ka raba mu da irin fada irin cikin wannan matsala. Sannan nasaba, dangi. Za ka aro mace dangi, ana bin dangi. To in ka je ka ce za ka bi danginta, kai baka tsaya ka yi bincike ba. Da yawa wanda malam Allah ramma, mata suna kuskure da yawa, mata suna kuskure a irin wannan wajen. Idan za a yi aure a yanzu, in kun lura da ba ka ce a bincika, a je a bincika ka ga cewa ya halin shi yake, ku ga ya halin shi yake. Kuma fa mata an yadda ku bincike, mu ma an yadda bin bincike. Amma su yanzu mata, kamar yadda malam jiya ya faɗa, mata sun maida kawai idan dai kana da abun hannu, kana dukiya, to ba za a tsaya dogon bincike a kanka ba. Ai kawai komai yayi, komai is okay.
Komai yayi. Wanda ba zan manta ba, muna Katsina, akwai wani malami da muka taba gayyatar shi ƙarƙashin ƙungiyar MSS, ya zo ya mana karatu a makaranta, lectures a masallaci. Ya kawo wata magana wanda ina ga abin a Katsina ne ya ce ya faru. Wata ne za ta yi aure. Mun san ɗan social media, yana social media ake zuba komai da an gani kawai a sa komai da ka faru kawai, baka gama tabbatar da abu ba, kawai sai ka ɗaura a social media. Dan posting kenan. Wata rana ka za a yi posting ka mutu, kana so ba ka so, sai ka ta training a nan. Wannan bawan Allah, wata wannan baiwar Allah aure za ta yi. Da aka je aka buga kati, sai suka sa tare da hotonsu a jikin katin. Da aka suka sa tare da hotonsu a jikin katin, sai aka je aka sa har a TV aka sa hoton. To sai dai ita kuma yarinya ta fi wanda za ta aura kyau nesa ba kusa ba. Wani Alhaji yana zaune, malam yana zaune a falo yana kallon TV, sai ya ga an sa talla. Yana ganin an sa talla, sai ya ga yarinya, ya ga kai, sai ya ce, "Ai wannan ba class ɗin wannan yaron ba ne, ai wannan ba class ɗin shi bace, ta fi ƙarfin shi." Sai ya ga address kuma a jiki, address ɗin gidan sai yarinya. Sai ya ɗauki mota washe gari sai ya tafi gidan. Yana zuwa ya kwankwasa, ya yi nauki, ya ce yana sallama da mahaifin wacce ta fito. Ya fito ya ce, "Assalamu alaikum." Ya amsa sallama, ya ce, "Lala, kai ne mahaifin wacce?" Ya ce, "Eh, ni ne." Ya ce, "To dama na zo da wata batu ne mai girma." Ce, "Yarinya wacce da yarinyan ka ce?" Ya ce, "Yarinya ta ne, me ya faru?" Ya ce, "To dama ita ne na ji za ta yi aure ko an sa rana?" Ya ce, "Eh." Ku duba wai an ma sa rana ba. Sai ya ce, "To amma abin nan tsayan duba shine wannan yarinyan bata dace da wannan wanda zai aure ta ba." Wannan mahaifin ya ce, "Ban gane ba, wani irin magana ne wannan? An sa rana nan sati 2 za a aure, nan sati 2 za a aure, kana ce mana wai yarinya bata dace ji to wada wata za ta?" Ya ce da ni, da shi fa ba ni ba. Ya ce da shi ta dace. Aka ce, "Ya za a haka?" Sai ya ce ni ba. Sai baban ya fara cewa, "Mu ba mu ƙananan magana, ba mu menene, ba za ka zo kawo mana wani abu a nan wajen ba." Kawai abin da Alhaji ya yi, kawai ya juya ya ce mai, kawai kallon direban shi ya ce, yana kallon shi kawai direba ya gane me za a yi. Ya buɗe buɗe ɗauko naira miliyan 2. Yana ɗauko naira miliyan 2 aka dafa wa baban nan. Ana dafin baban nan, baban ya ce, "Kai, ni ma na gangancin yaron." Ku duba ikon Allah, wai ya gangancin yaron. Ya dafa miliyan 2. Sai baban ya fara ya ce to ba sai baba Alhaji ya kawo cewa, "To yanzu ya za a yi?" Sai ce, "Ai matsalan dama akwai wani ƙanina ne yana da zafi, sai akwai yayyina, akwai dan uwana dai wanda su ne dai gaskiya amincewan sai a hankali." Baban ya ce, "Ka haɗa min su, ka haɗa min zama da su zuwa gobe, zan zo in zauna da su gobe." Kun ga harka ta fulus kenan, magana ta kuɗi za a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda za a je a tsaya, Allah manzo Allah ya ce, manzansa ya ce, in suna kan bakan za su tsaya, amma menene su fake kan gaskiya. An sa rana kuma a zuwa yi wani abu, amma da yake ya san yanzu yadda rayuwar ta koma kuɗi, sai ya ce haɗa mai zama da su, amma dan Allah kaka faɗa musu cewa na baka komi, kaka faɗa musu cewa na baka komi. Wannan mutumin ya je, mahaifinta ya je ya haɗa musu zama. Yana haɗa musu zama, wannan bawan Allah ya zo. Yana zuwa sai ya ce, "To ga abin da na zo da shi." Yana magana wani ya miƙe ya ce, "Ka daina mana wannan magana, duk ba zai mayu ba ne. Wani kalan magana ne wannan? Ko ka san me kake faɗa kuwa?" Sai ya ce, "Abin nan zai yiwu mana." Sai suka ce, "Ba zai yiwu ba, kaza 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 da menene da menene." Na mutumin kawai ya kallafi yan shi, aka je aka kawo kaya aka aje musu a gaba. Ana aje musu ma wani ya ce, "Haɓa, ya wannan yaron zai da wannan tsaleliyar yarinya?" Da tuntuni ban san da wannan maganan ba, da tuntuni ban sani ba. To amma kun san inda game ɗin yake shine, bayan an gama wannan ƙuran su an yi settling nasu, ya gama da iyayenta, ya gama da dangin da iyaye. A nan kun ga tun da aka gama da uba, to ba shi kenan, uwa ba a magana. Kun san suwa suka fi son kuɗi? Mata. Iyaye sun fi son kuɗi, ma iyaye mata sun fi son kuɗi, sun fi duba mai kuɗi. Ba laifi ba ne yarinyar ki ta aure mai kuɗi, amma ba wanda zai taimaka miki, ba wanda ya aure yarinyar ki ba yana da kuɗin gaske, yana hawa manyan motoci, yarinyar ki tana hawa manyan motoci, amma kullum sai kin squat a keke napep. Ina amfanin haka? Ai kuɗin bai da amfani kenan, wallahi bai da amfani.
Wannan bawan Allah an gama komi, sai aka zo to za a zauna da alhaji matan yarinyan. Ita ma aka zo aka yi mata magana, tana ta ita bata yadda ba, kaza kaza. Sai ya ce to zai kai ta umara, zai kai ta hajji, zai mata kaza, zai mata kaza, zai mata kaza, din dai ya siye ta. Ta dai ta ita dai wancan. Kun ga soyayyan gaskiya ko? Amma a hankali a hankali sai da ya shanyo kanta. Ta ce to ai ita kuma ita ma matsalan ta yaudara saurayinta. Aka ce a kira shi, aka kira saurayin nan, kusan miliyan 10 aka ɗauko aka bashi, ya ce wallahi bai so. Amma na faɗa muku a taƙaice shine wannan saurayin bai amsa miliyan 10 nan ko bai aure ta ba. An amshe. Kun ga ya 2-0.
Ya cuze.
Gaskiya ni ne zan dafa miliyan 10 na ne. Da miliyan 10 nan mata nawa za ka aura? A'a, wace ce da in kana da aikin ka dama kana sana'an ka balle da yadda ma ya zo zai yi auren, ai yana da abin yin shi. Miliyan 10 nan ƙara jefa cikin jarinka. Za ka je kai auren, ila dama Allah ya ba matan ka ba ne, ila ma kuna auren ma za ta iya mutuwa. To sai dai a nan ka a ce wai na yaudare ta koko ta a mu mai yaudara ne maza. A'a, a yin yaudara ne a wajen ta yake ai. Me yasa suka yadda? Ai daga farko sai kar su yadda. To wannan kenan. Ana iya dukiya, masu duba dukiya, masu duba nasaba, sannan masu duba kyau. Kamar yadda malam ya faɗa, masu duba fuska ko jikin mace suna son ta don wannan. Ana yin aure ku zo ga bayan auren an zo an samu matsala. Mace ta zo ta ya hatsari ko man gyaɗa ya ƙona ta ko makamanta haka, sai ga mutum kuma ya zo ya guje ta, bai santa. Sannan ana auren mace don addini, don addininta, wanda da yawan mu daga ciki yanzu abin da aka rasa kenan, ba a yi, ba a auren mace don addini. Kuma shi annabi ya ce a duba, domin a nan ma annabi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara da wato ainihin aure mai addini. Sai wannan yake nuna cewa duk wanda zai yi aure don sha'awa ko don kyau ko don kuɗi ko don gasa, don ana yi don gasa ko don wani abu makamancin wannan wanda ba addini ba, to lalle waɗannan ababen za su gushi, za su ƙare daga ƙarshe kuma auren ya koma ma babu daɗi, har hakan ya haifar da rabuwan aure. Ina ga mun yarda da wannan. Bin wancan yayi kaza ni ma na yi, to ana faɗawa matsala. Dan haka wallahi sai mun kiyaye. Abu na biyu shine addini, duba addini. Musulunci ya nuna mana wato ainihin duba addini. Wato idan zaki yi aure, idan za ka yi aure kai, idan za ka yi aure ka duba wace ce ke bin Allah, wace ce ke bin maganan Allah. Idan za ki aure ki duba wane ne ke bin Allah, wane ne ke bin maganan Allah. Domin rashin bin maganan Allah daga mutum, an fahimta, rashin bin maganan Allah daga mutum ya fi sauƙi ya kauce wa maganan wanda ba wanda yake ƙarƙashin shi. Eh, in dai har ba za ka bi maganan Allah ba, to ya fi sauƙi kaga mutum ya kauce wa maganan wani. Domin menene? In har yau Allah zai ce, Allah ya ce mi sallah, sallan asuba raka'a biyu, azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, zuwa sallan isha'i. Amma kai ba za ka yi ba akan lokacin da Allah ya ce ai, ba za ka yi ba. To ya za a yi? Kuma kin san fa bai yi. Sanda yake zuwa wajenki, yake zuwa taɗi wajenki, in zai zo ya zauna, bai taɓa ce miki zai je ya sallah ba. Wallahi da yawa ana kuskure, da yawa ana kuskure. Iyayen ba su damu ba, ita ba ta damu ba, ƙannan ba su damu ba, yayyinta ba su damu ba, an zama duka kamar jahilai kenan. Duk wanda saurayi zai zo gidansu, ku ji da kyau, duk wanda saurayi zai zo gidanku ko ya zo gidansu, malam, kaga ya zo kwana ba kwana ɗaya ba, malam Allah rama fa, ya zo wajen gawanka malam amma yau ya zo da mangariba ya zo, bai ce zai je ya sallan isha'i ba. Gobe ma ya zo, time in nan dai da ana sallah bai ce zai je yi ba. Kwana uku, tsakani da Allah, tsakani da Allah a ce babu wanda ya mai magana. To yanzu a nan waye ne suke wasa da addini? Ai dukan kuna wasa da addini. Ai in kina so ki gane cewa, ki nuna min cewa wanda zaki aura ke fa Allah ne a gaban ki ba da manzon Allah. Allah ne kan gaba, Allah ne zaki bautawa, kike bauta mawa. Me ya kamata shine daga sanda mutum ya zo wajen ki, in ma yana wasa da addini, domin ku mata da yawa wayo ake muku, da yawa ana musu wayo. Malam kana gani yanzu a ko a sallan tahajjud da ake zuwa a rama, in an tashi ka ga matan da suke fitowa malam, wallahi in ka ga wasu wallahi sai gaban ka ya faɗi. To babban abin da ba zai baka tsoro ko zai baki tsoro shine idan ka ga matan sun taho wayanda ba su yi aure ba sun fi yawa.
Kamar yadda ake ta faɗa a social media, duk in kaga sun duka maza kawai suke roƙa. Ba laifi ba ne, mai Allah ki ta roƙa Allah baki namiji na gari, don wallahi shine rufin asirinki. Duk ƙyale-ƙyalen duniyan nan, in zaki auri wanda ya fi kowa dukiya a duniya, idan fa baki auren miji na gari wanda Allah zai sa ku zaman lafiya, wallahi shirme ne, kuɗin konko ne, fefa ne, daɗi zaki ta ji, amma kuma ke ba ma ki san ma menene aure ba. To ku ga yadda matan ke fitowa a hanya suna tafiya, an yawa. To amma kuma babban matsalan shine ku je ku ta bautan Allah, ku je ku ta haddan Alkur'ani mai girma. Kaga yarinya ta haddace 40, yarinya ta haddace izifi 60, yarinya tana ruwayan Alkur'ani, yarinya ta haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko daga sabu zuwa nas bai da shi, izifi ɗaya bai da shi, amma haka ta amince tana son shi. Amma kuma ke ma baiwa Allah alarammiya da laifinki. Me yasa an ce da laifinki? Zai zo wajenki a shi gaye ya zo ya zona, kina so, ke fa mai addini ce, shi ma mai addini ne, ya abin da Allah ya bashi kenan. Amma menene kina son shi haka, ya za ki nuna mai cewa fa in mun yi aure ina so baka dage ka ci gaba da karatu? Shine duk sanda ya zo ka ce, "Ah, na ga lokacin sallah yayi, ko da ka je kai sallah ka dawo." To daga nan wajen, na rantsa muku da Allah, ko da bai son yin sallah, zai gane cewa kai, in fa duk gidan da yake son yarinya na gwamnati koyar ya dinga yin sallah, saboda in fa sun yi aure ba zai yi a ce ana asuba ba ya ta bacci, tana tashi tana sallah, za ta gane bai yin sallah. Shine magana. Yanzu a je a duba wace ce idan za ta yi aure take tsaya ta duba cewa ya wanda za ta aura wani masallaci ke sallah, ta aika a je a yi bincike ko gidansa, a je a yi bincike, a je a sa a bincika ya sallolin shi na farilla, yana cika su, yana samun sahun gaba. Ba a yi. An gwammace kawai nawa yake kashewa a rana a matsayin shi na gauro bai aure ba lokacin, yana motoci nawa yake hawa. Shine matsalan. A je a duba ya kusancin shi yake da Allah subhanahu wataala, ya yake, ya ne yanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne za ki gane cewa wannan mijin aure ne. Wannan shine idan har ba zai take maganar Allah ba, to shine wanda idan kin zo kin ce mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to zai kiyaye. Tunda ai dama bai take na Allah, to Allah ne ya ce kuma ai mata adalci, saboda suna kasan ka ne. To amma kuma Allah ma da Allah da ya halice shi ma ya take nashi, to ke wace ce? Wala ke ba kowa bace. Duk ni ban ga for what reason da zai sa wai ki zo ki kai kuka, malam, ki kai kuka wai wajen iyayenki, magabatanki, wai akan cewa wai mijinki bai mi kaza, bai mi kaza, bai mi kaza, alhali tun da yake zuwa gidanku taɗi bai taba tashi ya je ya sallah ba. Kuna ji fa, haƙƙin Allah yake takewa fa bai yi. Wai ba ku taba korafi ba, ba ki taba jin zafin abin ba, wai sai dan kin je abin magana abinci ya ce bai da shi, ba zai ba da ba. Kin ce mai magana abinci ya ce ba zai ba da ba. Za ki je wajen gida suna ya ce ba za ki je ba. A nan ne za ki jawo shi? To sai fa yanzu mai iyali ya shigo ma masallacin. Allah ka yafe mana. Kun fahimta? To in har zaki dake magana, in har ka kin gano cewa wanda zaki aura yana take maganar Ubangiji, baya yin abin da Allah ya ce, to ke wace ce? Akwai abin da ya faru da wata baiwa Allah. Ita wannan baiwa Allah ta kasance mijinta yana mata ababen abubuwan da ba ta so, baya ba ta kulawa, baya son ta, yana musguna mata, komai ta bata iya ba, komai ta bata iya ba, komai ta bata iya ba. Amma kun san wani abu? Wannan matan kullum ka tara shi wajen wa ake kai kuka? Allah ramma, wajen Allah. Amma ita sai ta rinka kai kuka wajen mamanta. Ba ce idan kun samu saɓani ba kin je kin faɗa mahaifiyarki ba laifi ba ne, amma wanda ya kamata ki faɗa mawa farko shine ki sujada ki faɗa wa Allahnki, Ubangijinmu Allah, ga abin da ke faruwa tsakanin da mijina, Allah ka daidaita mu. Ita ba ta yi, kullum sai je ta faɗa mahaifiyar. Ana nan, ana nan, shekara 10 tana kai kuka wajen mahaifiyar, amma kuma har yanzu ba a yi settling ba, har yanzu ba a samu abin da ake so ba. Ana cikin wannan halin, wata rana maman ta yi wani rashin lafiya sosai wanda an yi tunanin za ta bar duniya. Buɗar bakin yarinyar sai take ce ma yarinyar, maman yarinyar sai take ce, "Mama, yanzu mama, idan kika mutu yanzu, ina zan ringa kai ya zan yanzu, wa zan ga zuwa na kawo ma maganar abin da yake min?" Sai maman ta ce, "Tuntuni ina faɗa mai kina kuskure, ni ba ni ya kamata in kawo ma kuka ba, Allah ki yake rinka ma, Allah ya kamata ki rinka kai ma kuka, ki faɗa mai abin da ke faruwa ya kuɓutar da ki." Wata rana tana gida tana sallah, ta idar da sallah, ba ta san mijin ya shigo ba. Ta daga hannu tana roƙon Allah, "Ya Allah, ya Ubangiji na, ka sa mijina ya daina min kaza, ya daina min kaza, ya daina min kaza, ya daina min kaza." Ashe yana gefe yana ji.
Tana idar da sallah ne ya ce ko insha Allah, tunda kin kai ƙara na wajen wanda dole na ji, insha Allah ababen nan da nake miki daga yau na daina. Ku duba abubuwan da yake yi da yana mata, wasu kuma bai ma san kila yana yi ba, wasu kuma ya san yana yin, amma kuma tana addu'a ko kuma yana so ya daina, kila ya kasa dainawa, amma yau sai Allah ya sa ta yi addu'a kuma a take Allah ya amsa addu'anta. Tun daga shi a gaban shi an sa ya zo ya ji, wa ya sa ya zo wajen? Allah ya sa ya zo. To duk irin wa'annan ya kamata mu tsaya mu duba. Sannan da muka ce ana auren mace dan addininta, idan mun tsaya mun duba addini yana da matuƙar muhimmanci, wanda su mata a nan kuma akwai wani kuskure da mata suke, amma yanda suka ji kebura da yawa na ga sun dawo kan hanya. Me nake nufi? A da mace, idan mace za ta ga namiji tana so, in za a yi shekara 1000 ba za ta iya sanin yadda za ba za a faɗa mai ba, sai dai ta riƙe san a zuciya ya kashe ta. Me yasa? Ai girman ta ya zube, mutuncin ta ya zube, ita ba mace ba ne ba mata ba ga miki. A haɗa kan matan duniyar nan da suke yanzu sun kai na Khadija. Da na Khadija da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ne wani ya aure shi? Ita ta nema ta aure, waye fara neman wani? Ita ta nema annabi ya aure ta. In class ne dai bai kai na Khadija ba, in dukiya ne bai kai ta ba, in kyau in ne ma bai kai ta ba, to me kai ta? Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke matan waye ne? Ke matan waye? Matan makaryaci ko matan ɓarawo? Kin fada a wannan abun, kin zo kuma kina ta mutane ƙarya. To amma me ake nufi? In ka ga mai addini ko kin ga mai addini, kalma abu ne mai kyau. Eh, wani kaza kaza kaza, ko yanzu ga Malam Ibrahim ya shigo, su masu iyali a yanzu aka yana da iyali, in wata ta ƙara kai hari, ai magana mai kyau na da daɗi. Wanda ya zo ya ce na son ka, kaka wulaƙanta shi, magana ce mai kyau. Idan kai magana mai kyau, yarinya ta ji ta fahimta, an wuce wajen, an fahimta. To amma wata sai ta bar abin a zuciya, ai ita ina girman ta ya zube, mutuncin ta ya zube, to ba zai ta zubewa. Amma inda ga matan ga yanan sun yawan gaske, mazan kuma ga yanan kuma su kuma duk shiru ne. Ai yanzu kowa ya fara addu'a da kyau, wasu sun fara, wasu sun koma kuma rayuwar kai, sun ga kai ba za ta kulle fa. In kawayenta suna ce mata ke zubar da girma ne, za ta ce kai girman naku ta zubewa, ni dai nawa ba zan bari ya zube ba. Kuma ba laifi ba ne iyaye su nema ma matansu, iyaye su nema ma yarinyansu mijin aure. Domin idan ku zai ga duba lokacin da mijin Nana Hafsa ya rasu, yarinyan Sayyidina Umar, a lokacin da ya rasu, manzo Allah wannan Sayyidina Umar ya je ya sama Sayyidina Abubakar shugaba, ya je ya same shi ya ce mai, abokina, mijin yarinya ta Hafsa ya rasu, kuma yanzu ta fito ta gama idda, to yanzu ya kake gani, na so ka aure ta. Sai na Abubakar sai ya kau da kai, ya ƙara mai magana, ya bai amsa shi ba, sai ya wuce. Sai na Umar ya ji zafin abu, sai dai ya samu sai na Aliyu, sai na Usman, ya mai irin wannan magana, ya ce mai yarinya ta gama kaza, ina so ka aure ta. Ku duba bawan Allah, kun dai san duk duniya kowa ya san cewa sai ya san kowa ya san cewa sai na Umar adali ne, shugaba na gari. Amma menene yana neman kuma mai yarinyar shi wannan miji na gari? Domin a cikin sabon nan wajen waye fara zuwa? Wajen oga kwata-kwata, wanda kan shi Abubakar yana sama da shi. Bayan shi ya koma wajen waɗanda suna ƙasan Abubakar, wanda kuma ba wanda ya kai su. To shi ma sai na Usman sai ya ce mai yanzu bai da ra'ayin ƙara aure, amma gaskiya yarinya ce mai hankali kaza kaza, ya ba ya ce na ji daɗin abin da ka faɗa mu. Me yasa? Saboda abokina ma shi bai faɗa mu haka ba. Kun ga dai abin yana zuciyar shi. Ya je wajen Sayyidina Aliyu ma, shi ma ya mai wannan magana, shi ma the same thing. Sayyidina Ali ya ce gaskiya yanzu bai da ra'ayin ƙara aure, amma yarinya kaza kaza ya ba. Domin kan ana zuwa kana cewa kai da ka mun auren ban da kuɗi, a ba haka ake nufi ba. An zo amma magana, ai shi ya san cikin ka ne, ya san gaibu ne. To sai ka maida mutum magana mai kyau. Sai na Ali shi ma ya faɗa mai cewa bai da ra'ayi. To da ya gama wannan, ana nan ana nan, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai auri Nana Hafsa. Da ya zo zai auri Nana Hafsa, sai na Umar daɗi ya ji daɗi sosai, sai dai ya samu sai na Abubakar ya ce to ga nan shugaba kwata-kwata shugabanmu zai aure ta. Sai ya ce to ai ɗaya ka ji, a lokacin da ka zo kai mun magana akan yarinyar kan Nana Hafsa, abin da ya sa ban yi magana ba shine a lokacin ni tuntuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun magana cewa zai aure ta.
To ni kuma yanzu ba zan iya fidda sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba na sanar da kai cewa annabi yana son zai aure yarinyan ka, bai ce na faɗa ba. Kun ga masu riƙe amana. Sannan kuma ba zai yi annabi ya ce yana so ba, ni waye da zan je in ce ina so? Kun ga wanda suke gaba gaba wajen son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar mu ba. A yanzu a haɗa muga-muga a je a kashe garin ya aure ta. Ya ce bari ya aura ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so. To yanzu kun ga da Allah ya tashi sai ya bashi mafi alkhairi wanda ya fi kowa a duniyan, shi ya aure yarinyar shi. To wannan kaɗan kenan. Abu na uku, lokaci ya kusa, shine kyakkyawan ɗabi'a. Rashin kyakkyawan ɗabi'a yana kashe aure, ya ma kashe aure da yawa. Ma'ana mummunan hali daga miji yana sanya miji ya ga matan ma matan mijin matan ta ga mijin ya gundure ta. Shi ma idan miji yana da mummunan hali, matan za ta dukansu za su ga kowa ba su son juna. Misali, mijin da za ku ringa ganin shi, miji wanda zai dawo gida na shaye-shaye, ya dawo gida na ta warin giya. Tsakani da Allah, ta ina mata za ji daɗin ta aure mashayin giya? Ai ba za ta ji daɗi ba. Ya dawo gida ta ce ya siyo mata ruwa, ya je ya siyo fetur ya kawo, ko ya siyo mata ruwa, wanda ya riga ya bugu kenan kafin ya je ya yi wannan abin. Za a ji daɗi? Haka yaransu za su taso? Kun ga wannan ba abin jin daɗi ba ne wanda zai iya haifar da matsala. Sannan kuma a cikin wannan dole ya zama cewa ka duba maganar dai da muka yi kan addini ne kenan. Wanda zaki aura, ki duba halin shi, mu'amalan shi, mu'amalan shi. Yanzu kamar irin su Malam Ammar Alaramma, yanzu za a wata tana neman shi za ta aure shi, ko kuma wacce zai aura insha Allah, don muna roƙon Allah Ramadan mai zuwa a ce mun je buɗe baki. Yanzu Malam Ammar ana iya binciken shi a Islamiyya, Islamiyyan da yake karantarwa, a ga ya mu'amalan shi yake da ɗalibai, ya mu'amalan shi yake da malamai, ya mu'amalan shi yake da iyayen yara. Ta nan ma na ai mu yara ne, Malam Ibrahim. Ya mu'amalan alaran yake? An fahimta? To mu'amalan alaran da za a tsaya a duba, yana da sauƙin kai, yana da haƙuri, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. To da nan ne za a gane cewa kai wannan mijin aure ne, wannan mijin aure ne. To amma fa in ba ka da inda kake zuwa ma na alkhairi ma, kai ne kawai inda aka san ka kawai gidan caca, inda aka san ka kawai gidan kallon ƙwallo, inda aka san kai ba wani wajen alkhairi da kake zuwa. To dan Allah ta ina za a yi binciken ka? Gidan kallon ƙwallo za a je a ce da Allah idan ya zo, idan an ci club ɗin shi a Barcelona yana tashi ya ihu. A'a, haka ake bincike? Ai ba haka za a yi ba. Domin ku gane fa, idan ka riga ka je ka aure matan da wallahi ko kuma wani abin, Malam Ibrahim, ina kishi ke kawo ko kuma wasu har da dabbanci kuma da rashin hankali. Don da ku ji abin da ya faru da wata mata. Mata ne tana gida ita da mijinta. Wata rana malam kawai tana zaune, akwai wani Ustaz. Abin da ya sa ustazai sai sun kiyaye. Wani Ustaz yana zaune yana ta tilawa, yana ta tilawa a masallaci, yana ta karatu. Kawai nan matan makwabciyar masallaci ne, sai dai ta sama Ustaz ce, "Dan Allah, assalamu alaikum." Ustaz ya fito ya ce, "Alaikum salam, bai Allah." Ce, "Dan Allah ina so Ustaz ka zo ka taimaka min ne, carpet ne nake so mu shanya a saman katanga." Ustaz ya ce, "To ba matsala, da ana dan kai da ana kai rubi." Ustaz ya gama karatu, ya dama ya san gidan makwabtan masallaci ne, makwabta ne daga masallaci. Ustaz yana gamawa ya sallama ya shiga. Ustaz na shiga gidan nan, Ustaz sai suka kama carpet. Ustaz sai ya kama, sai ga Ustaz saman gida ya hau yana ta fama da carpet. Ustaz na fama da carpet, sai ga miji ya dawo. Mijin ne yana dawowa sai ga Ustaz a saman kwano. Ya kalle shi, ya kalle shi. Malam ya ce, "Ina wuni, sannu da zuwa, ka dawo." Mai gida bai amsa ba. Ran shaɓa ta kawai ya shige ciki. To darajar da ya ci kawai ya ga shi malami ne, abin da ya sa bai wulaƙanta shi, kuma ya ga shanya ya ga yana yi, sai ya wuce. Yana wucewa ana sallah, ana idar da sallah. Wannan bawan Allah mijinta sai dai ya samu liman, sai ya kira shi gefe ya ce, "Zo bawan Allah, liman, zo ka ji." Ya ce, "Ka san wani abu? Ka ci darajar kai malami ne, kuma na yadda da kai, Na san iya halinka wanda Allah ya sanar da ni wasu kyakkyawan ɗabi'unka. Amma da a ce ba kai ba ne, gaskiya da ce dai shari'a ta raba mu. Ka je gidana, ka je ka taya wancan matan, kun san idan ya kai hai kenan. Ka je ka taya, wai ba zai ce matan shi ba, ka je ka taya wancan matan shanya. Ka san cewa tuntuni nake yi da ita, tuntuni nake yi da ita ta zo mu shanyan nan, take ce min a'a ba yanzu ba, a'a ba yanzu ba, ita ba za ta je ta kira mai santa. Ku ji bala'i. Wai za ta kira mai santa ya zo ya taya ta shanyawa. Shi mijin ya tsaya yana ta jira irin za ta kira shi in ya fita ta ce mai to ka zo mu shanya. To wai sai ya dawo sai ya ga liman ne kuma kira ya je ya shanya. To it means yanzu duk ba Allah ya sa ya yarda da liman un ba, yanzu ai wannan ta kulla liman kenan. Kun ga mace matsala ta kulla liman, yanzu ta ce za ta kira mai santa, yanzu it means liman kila soyayya yake da ita kenan. To kun ga wannan bawan Allah, Allah ne ya fidda shi a cikin case ɗin nan. Ki buɗe baki ki ce mijin ki wai za ki kira mai son ki, to kuma shi yana zuwa kuma sai ya ga liman a da matsala. To Allah dai ya ƙara kiyaye mu. Lokaci ya Allah ya kiyaye, Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na kusa da ƙarshe, ɗaura wa miji hidimar da tafi ƙarfin shi. Akan samu wasu mata da suke ɗaura wa mazajensu hidimar da tafi ƙarfinsu, tafi ƙarfin sana'ansu, wanda hakan yake jawo wa miji ya dinga shiga cikin kunci, ya ci bashi shika masu yawan gaske. Ke ya zo kun sa kanku ƙarya. Makarantar da ya fi ƙarfin 'ya'yanka ka ce nan za ka sa su. Asibitin da ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin 'ya'yanka, ka ce nan za ku je. A'a, ga daidai abin da Allah ya baka, ka tsaya inda Allah wannan inda ƙarfinka, inda Allah ya aje ka. Amma sai ka ce wai kai kana kallon gaba, kana kallon nesa. To gaskiya idan kana haka zaka fada cikin matsala. Allah ta'ala ya sa mu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah ba tare da mun tsawaita ba. Allah ta'ala ya sa abin da muka karanta daidai Allah ya sanya shi a cikin mizanin mu, wanda muka kuskure dama mu ɗalibai ne, Allah ya cire shi a cikin zuciyarmu. Allah ta'ala ya sa mu gawa duniya lafiya. Allah ya sa ƙarshen mu ta yi kyau. Ya Allah ka sa ƙarshen mu ta yi kyau. Ya Allah ga yanan an shiga cikin goman ƙarshe, ya Allah wasu a cikin mu ba za su ƙara ganin wannan goman ba, wasu za su ƙara ganin Ramadan ɗin. Ramadan ɗin za su gani, za su goman farko, za su goma na tsakiya, amma wallahi ba za su gani ƙarshe ba. To ko ka tsaya ka yi tunani kana cikin su ko baka cikin su. Akwai ɗalibanmu da muka kwanaki nake ce malam a sa ta addu'a, harƙayya, yarinya mai hankali ta rasu, wanda sauran izin kafin sauran ta izbi 3 ta gama haddan alkur'anin ta haddace shi. Kai kana nan kana fama da littafi. To amma yau Allah ya bata ta gama. A domin Allah ya ce qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, kuma Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Ga ayoyin da yawa wanda suka nuna mana cewa kai ka ma gama ba gama ba, kawai dai kai zaka tafi. Domin Allah ya ce kullu man alaiha fan. Mu ma mu tsaya mu jira, mu ma fa wata rana sai mun tafi, wallahi sai mun tafi. To abin da muke so shine kawai a taƙaice, Ramadan makaranta ne. Mun shigo wannan Ramadan din, yanzu ni akwai guzurin da na yi wanda ina roƙon Allah subhanahu wataala idan Allah ya sa ina cikin wanda zan ga wani Ramadan din ko zan je bayan Ramadan, to akwai abin da zan ɗauka a cikin wannan Ramadan din wanda zan tafi da shi, wanda yanzu aka na taho da wani na wancan Ramadan din, kai ma ka taho da wani, ke ma kin taho da wani, kuma za ki tafi da wasu. Amma bayan aka gama Ramadan, ke ba wani ibada da kika ɗauka ko ka ɗauka wanda za ka tafi da shi, ma'ana tafiya da shi, misali kamar ƙiyamun layl. Kun ga muna yin sallan asham, mu zo mu yi sallan tahajjud, ga sadaka kana yi, ga karatun alkur'ani kana yi, ga wasu abubuwa na samun lada da yawa, samun sahun gaba da me kana yi. To ya zama cewa idan an gama Ramadan ka ɗauki goda guda ɗaya ko biyu wanda za ka samu ranka insha Allah za ka ta yi a shekarun nan har ka je ka tarar da wani Ramadan ɗin. To wannan ya riga ya bi jikinka, to yin sai dai ka ƙara wani. Allah ta'ala ya sa muna cikin wanda za a yanta daga wuta a sanya su aljanna. Allah ya sa muna cikin wanda za a gafarta mu wa malamanmu. Ya Allah ka sa su gama duniya lafiya. Ya Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Ya Allah ka ƙara dukiyarsu albarka. Iyayenmu wanda suka ramu gidan gaskiya tun daga zamanin Annabi Adam da ɗan uwan musulmai, ya Allah ka san su gafarta musu. Idan tamu ta zo kuma Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Ya Allah ka sa ƙarshen mu ta kyau. Ya Allah muna roƙonka mata da suke neman mazaje na gari, ya Allah ka ba su mazaje na gari. Mu ma da muke neman mata na gari, ya Allah ka ba mu mata na gari, tunda Malam Ibrahim ya ce dukan mu ne. Su kuma da suke da matan, ya Allah ka ƙara musu abin da za su riƙe iyalansu, kuma ya Allah ka haɗa su da matansu duniya da lahira. Allah ka haɗa su a gidan aljanna firdaus.
Mu ma Allah ka samu ga duniya lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.